Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malamai suke ci gaba da titsiye Dr. Idris Dutsen Tanshi da ruwan hujjoji kafin ka kai ga babban titsiye wanda gwamnatin jihar Bauchi za ta shirya yi wa wannan malamin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da rashin ladabi da ya nuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake gaya wa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, hasali ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai taimaki kowa ba, wa iyazu billahi. Babban malamin addinin musuluncin nan da aka sani, wato a Sheikh Shehu Dr. Harisu Salihu Jos, ya fito ya bayyana wa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake shi, kuɗinsa ya faɗi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo masa da kuɗinsa, inda ba shehin malamin ya yi bayani cikakke game da yacce abin ya faru. Insha Allahu kuka biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV yanzu, insha Allahu za ku ji irin yacce abin ya faru yayin da shehin malamin ya ba da labari, inda malamin ya tabbatar da cewa aƙidar Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya fito da ita ta wannan furci da yake yi, aƙida ce mara asali, mara kan gado, wacce raini ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faru a kansa, kamar yacce za ku ji yanzu daga bakinsa insha Allah.
Wata rana tun ana haɗa umura a lokacin mata da maza suke zuwa ziyarar Annabi Muhammadu. Mata da maza a haɗe suke zuwa gaban manzo Allah, ana wannan cuɗayya. To kuɗin da yake hannuna yana hannun wata baiwar Allah, ita ce bata cika yawo ba, duk kuɗin sai muka bata, kuma ban yi canjin kuɗin ba. Sai ta zo ta zubar da kuɗin gabaki ɗaya a gaban manzo Allah. Mu biyar. Tashi hankali. Ai a ranar wanda ya ce ma kar mu so annabi, Allah ya tsine mar. Ta yi yan iska ne. Wallahi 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 kwamishina, ina cikin hotel sai ga hajiya ta sai tana rarrafe haka. Na ce lafiya? Ta ce malam yana ciki ne? Na ce ina ciki. Sai ta ce kudinmu ya zube. To ni kuma na da wani al'ada, duk abin da na ji gabana bai faɗi ba, to wallahi abin zai yi. Duk abin da na ji gabana bai faɗi, kana faɗa min abu, in dai gabana bai faɗi ba, to Allah da Allah zai yi. Shikenan sai na tashi, sai na yi alola, sai na fita, sai na zo. To sai na samu kanta ya yi kusan juyewa, ta rasa ma ina take. Na ce na hajiya Maimuna ce, ita ma bata san inda take ba, ta bace a cikin masallacin. Daga fitowa na sai na bullo ƙofar Babu Salami, da na zo ina dubawa kawai sai na ganta tana tafiya. Ina magana muryata ta dashi, sai na je na taɓa ta. Na ce lafiya? Kawai ta fashe da kuka. Sai na ce dawo. Sai ta dawo. Sai muka zo gaban manzo Allah. Ce tabi ni muna zuwa. Na zo na ce ya Rasulullah, mu bakinka ne, kuma mun zo muna son gobe za mu bar garin, kuɗinmu ya ɓace, ya Rasulullah ka dawo mana da kuɗin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iya abin da na faɗa kenan. Muka fita, muna fita sai na ce, na tambayi wani balarabe, ina ne in kuɗi ya ɓace ake bincike ake ganewa? Sai ya nuna mun haura sama.
Sai na ce ita ta zauna. Wallahi ina zuwa sallaman da na yi, wanda na ma sallama balarabin na magana kawai yana murmushi, sai ya ɗauko kuɗin ya bani. Billahi wallahi tallahi, duk kuɗin. Na cewa Shagari mu bar garin, na cewa Shagari za mu bar garin dole. Ina dawa lokacin Awwalu kanin Malam Nazifi da Habibu da Yahuza duk suna Madina. Sai na kira su, na ce musu to ga abin da ya faru, saboda haka su nema mun abin nan, zan bar garin. Na ce washe gari zan bar garin, tunda na yi alkawari wa manzo Allah ba zan ƙara kwana ba. Haka to wannan yaya mu'amalanmu da shi keke da keke, wani banza sha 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 gantali taban koko ya zo ya ce mana ƙarya ne. Ta ina muna ganin abu mu faɗa kaza ne ya Rasulallahi. To ba ma wannan ba, daga nan na ba da ga abin da muke so garinmu, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya Rasulullahi ka riƙe mana amana, kar a yi fada. Kuma mun gani, mun gani.
Masha Allah, wannan shine cikakken bayanin shehin malami wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos game da yacca Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ya taimake shi, kuɗinsa ya faɗi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo masa da kuɗinsa. Saɓanin yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi yake magana cewa Annabi baya taimako, Annabi shi ba ma zai taimake shi ba. Inda da bisani shehin malami an ji ya mai masa da raddi da martani game da wannan furci. Mu dai fatan mu ana Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa Annabi ya taimake mu duniya da lahira. Allah ya sa Annabi ya cece mu duniya da lahira. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.